Na Al-Professor Adam Umar Jibril, Allah saka mishi da alkhairi, Allah ƙara mishi tsawon kwana da albarkar rayuwa, kuma Allah ba shi lafiya da wadata da tabbatuwa, kuma Allah kyautata zuriyar shi. Yan uwa masu ƙoƙarin jagoranci da lura da wannan mu'assasa, Allah saka musu da alkhairi, ma'aikata da kuma malamai da kuma sauran yan uwa masu kama, Allah saka musu alkhairi, da kuma yan uwa masu ƙoƙarin ɗaukar ilimi a ƙarshen wannan fai'i na wannan jami'a, Allah saka musu alkhairi. Wannan muhadara da yake so in yin ƙa'i za ta kasance ne akan wata zahira da take faruwa a yau, shine sallan masoya, wanda ana yin ta galiban za ta kama ne a gobe 14 da wata na Fabrairu. Wani ya sani, wani bai sani ba. Wadah? Wani yana yi, wani yana ji ana haɗi, ni ma Allah kawo dama in yi. Almuhim, wannan shine za mu yi magana akan ta, sallar masoya, hukuncinta a shari'a, menene asalinta. A karon farko, asalin Idul Hub, sallar masoya, wanda ake ce mishi Valentine, San Valentine. Asalin Valentine wani ɗaya ne daga cikin jigajigan malamai masu da'awa na addinin Kiristanci, ɗaya daga cikin shahidai na addinin Kiristanci wanda ya makura wajen yada Kiristanci. To sai ake yin wannan idin domin tuna mutuwar shi. Kaga tun daga nan gurin da akwai alamun musulmi mai riko da aƙida ta gari ta ƙwarai zai tsoraci musharaka a cikin wannan idin. Wasu kalmomi sun zo a cikin mausu'a ta Wikipedia, wanda mutum kowa ya rubuta zai iya gani da kowane yare ne, Hausa ne ko Faransai ko Angile. Almuhimmi na ciro su da Larabci, suka ce yawmul hub ko kuma idul hub ko idul ishq, duka sunayen shi ne. Almuhim sallah ne ta masoya, haka suke riyata, amma a asali aqida ce ta Kirista. Shine yawmul Qiddis Valentine, ranar tunawa da Qiddis. In aka ce Qiddis a addini na Kiristanci, ɗaya daga cikin masu da'awa, jigajigan malamai fastoci na Kiristoci wanda suka ba da rayuwarsu akan yada Kiristanci. To shi wannan Qiddis ɗin, ranar mutuwa shine ake tunawa da shi. Amma za ga wannan da yake suna, za ka ga da yawa daga cikin iyan musulmi ko kuma musulmi suna yin wannan abu, kuma suna murna da shi, kuma suna ƙoƙarin ya za su yi su musharaka. Allah ke. Yake cewa, suke cewa a cikin wannan suka ce huwa ihtifalun min aslin masihi, asalin shi daga Kiristanci ne wannan bikin na soyayya, wannan na masoya. Yahtafilu bihi kathirun min an-nas fil alam, da yawa daga cikin mutane suna yin wannan bikin ɗan lokacin shi zo. Mafi yawa daga cikin mutane suna yin shi 14 min Fabrairu, kwana 14 daga wata na Fabrairu, wannan watan ne da muke ciki. Yau muna cikin kwana 13 na shi ko? Gobe kwana 14, gobe tauƙiti yake kamawa. Ni na gaya ma yanzu haka kasuwanni sun cika da fular-fular da zobana da shakwala da basaki da gato-gato, don kowanne ya amsa ya kai wa masoya shi. Wasu ma za a ga gurɓacewa har ma ya dinga kawo matar shi ta aure a wannan munasaba. Alhali kuma abu ne na aƙida ta Kirista. Allah ke. To su Kiristan har sun ma kasu gida biyu, wasu suka ce za a yi shi 14 da wata na Fabrairu, kamar yadda Kanisa Algharbiya a Roma ta waɗi. Kanisa a Sharqiyya a Roma ta ce za a yi shi a 6 da watan Yuli. Yani Kanisa Garbiya da Sharqiyya a Roma suke, da akwai Garbiya da akwai Sharqiyya, kowace mazhaba ce mai zaman kanta a Kiristanci. Yani dan ka san asalin shi na Kiristanci ne. Amma mafi yawan mutane sun yi rajaha 14 da wata na Fabrairu. To almuhim dai wannan aƙida ce ta Kirista ta shigo wa musulmi, ta shigo ƙasashen musulmi, har ma musulmi zai zo dinga yi ba tare da ya bincika ba mai asali. Suna yi ne Domin tunawa da Qidis Valentine. Qidis Valentine wasu mutane ne guda biyu, fastoci guda biyu wanda suka yi jihadi a Kiristanci suka rasu, ake tunawa da su. Su a gurin kanisa al-Gharbiyya suna tunawa da Valentine na Roma. Su a ganin kanisa a Sharqiyya suna tunawa da wani Valentine da ba. Almuhim dai ɗaya ne da wayannan guda biyun dukansu malamai ne na Kirista. Wannan fastoci masu yada addinin Kiristanci suna yin ihtifali da tunawa da shi. إذ يحتفلون بذكرى القديس فالنتين ويحتفلون بالحب والعاطفة حيث يعبر فيه المحبون عن حب بعضهم لبعض. Za su dinga masoya su dinga tunawa da wannan Qidis Valentine ta yadda za su dinga nuni, su dinga ishara da san da suke wa masoyansu. Yani yanda Qidis Valentine ya kai makura wajen san addini na Kiristanci, ya kai makura wajen yada addini na Kiristanci, yana soyayya ta gaskiya, to kai ma kana tunawa da wannan ranar ne don ka gwada wa masoyiyarka cewa kai ma ka kai makura wajen. Kaga wannan aƙidun suna yaɗuwa a lakwal-lakwal, suna yaɗuwa a gurare da dama, kuma da dama samari sun fitintunu da wannan, alhali kuma aƙida ce ta Kiristanci. Allah ke. Shi ne Qidis Valentine ko? Wasa'il ɗin da ake bi wajen bayyana soyayya shine hadaya, risala ta hub, a dinga tura saƙonni, wasiƙa ta soyayya ta nuna gaskiyar soyayya, ko kuma shakwala, ko kuma zobe ko kaya. Shi yasa galiban lura da mafi yawan ababen da ake rabawa za ga yana sa kala ta jajaja da ɗan farfari, wanda ishara ce akan wata daga ramzi daga cikin rumuz ɗin Kirista. Za mu yi takyifi yanzu nan, muna karanta asalin al'amarin, sai mu dawo kuma mu ga nusus ɗin da suka zo suka rushe duk wannan abin da ya shahi koyi da Yahudawa ko kamanceceniya da Yahudawa ko Nasara. Hada? Kiddis na farko wanda ake karramawa ta dalilin idi na Valentine shine da akwai Kiddis Valentine wanda ya rayu a gari na Roma, ɗaya ne daga cikin manyan fastoci na addini na Kiristanci masu yada addinin Kiristanci. Ya rasu ne a shekara ta 269, wanda shi ne suka yi girmamawa wannan Qidis Valentine. Da akwai kuma Qidis Valentine wanda ya kasance ne ya rayu a garin da ake ce mashi Madina ta Torini, wanda ya yada shi ma addinin Kiristanci, ɗaya daga cikin manyan fastoci na addinin Kiristanci. Ya rasu ne a shekara ta 197. To wa'innan Qissis ɗin nan Valentine dukansu kuma sunansu ɗaya. Wa'innan Qissis ɗin nan Valentine ɗin nan ana yin wannan bikin ne domin raya tana wannan raya sunansu, domin girmama su. Kawai da yadda muka sani, addini na Kiristanci ya riga ne ya warware. Kowane malami daga cikin malaman Kiristawa, fasto, sai ya kirkiro wani abu ya ce addini. To su wannan daniya aƙida suke, amma sai suka ɓoye shi, suka bayyana wa musulmi cewa rana ce ta soyayya. Shi kuma musulmin da bayya bincike, bayya da kishin addinin shi, bayya karatu akan addinin shi, kawai ɗigim ɗigim yadda ka san tunkiya, duk abin da aka kawo ya ɗauka. Kaga musibar da muke ciki, da dama za a ga wasu tabarkalla masha Allah wajen riko da addini, amma ana samun tuntuɓa. Kaga mutum wani ya ce, a yau ai ranar masoya ce, bari in siyo wa madan kaza, yani a ƙarƙashin aure. Wani kuma ya ce, a yau ranar masoya ce, ina da wanda yake son aura, bari in mata kyauta da sauransu. To wannan aƙida ce ta Kirista, kuma wajibi ne al'umma a bayyana wa al'umma. Shi yasa za a ga suna raya wannan darurrukan, suna kashe kuɗaɗe. Su Kirista suna mawwala, suna sanya kuɗaɗe akan raya wannan daren, ta Ta hanyar su sa kamfaninnika su yi shekara kala-kala da sunan shekarar da aka yi wannan daren da tarihin shi da komai da sunaye kala-kala, su sa mawaƙa a yi ta yin kiɗe-kiɗe da rairaye a wannan daren, a tsara balulluka, a tsara wasanni, a huddo kaya masu ɗaukar suna irin na wannan daren, ababe da dama hanyar da za a bi a sa dai dole sai kun tahi. Shi yasa a inda za ka bincika rapport ɗin da suke ɗaukawa su tura wa manyan fastocinsu, ai mu ma a nan ƙasa kaza ga mu muna ƙoƙari da yawa, wannan kun ga 'ya'yan musulmi ne suna biki na idin Valentine. Shi yasa dole musulmi bai halitta ba ka aikata wani abu ya kasa hukuncin Allah a ciki shi. Wannan tana daga cikin magana mashhura wanda duk wanda zai yi karatun ilimi ya sa littafi ya zo gaban malami ya karatu a koya mishi wannan a littafin Akhdari. Sheikh Abdurrahman Akhdari yake cewa wala yahillu lahu, yana magana akan abin da yake wajibai akan mukallafi, yake cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi. Ba halitta ba ga mukallafi, ga bawa, ya aikata wani aiki sai ya san hukuncin Allah. Na tabbata da mutum zai yi ƙoƙari ya san hukuncin Allah akan wani abun, ba zai taɓa yarda ba ya yi wannan biki na masoya. To menene yasa shi Alƙaddis Valentine, wanda aka ɗauki sunan shi aka sanya wa wannan biki na masoya, me ya sanya aka ba shi wannan daraja? A zamanin Qidis Valentine, wanda ya rayu a gari na Roma kenan, Qidis ɗin da ya rasu a shekara ta 269, wanda ya rayu a garin Roma, a zamanin shi an yi wani sarki wanda yana cikin yaƙi, imperator ɗin da yana cikin yaƙi. Imperator ɗin da yake a ƙasar Roma sarki ne. Imperatoriya wani tsari ne na ƙasashe a da wanda ya yi girman ƙasa a yanzu. A ƙarƙashin imperatoriya da akwai ƙasashe kamar Ittihad Sovieti da sauransu. To wani imperator ne a garin Roma aka yi, sai yana cikin yaƙi a ƙarnin salis al-miladi, a ƙarni na uku na miladiya, tarihi na miladiya, a ƙarƙashin wani imperator wanda yana cikin gwagwarmaya da yaƙi, sai ya yi umarni duk wani sarmayi kar ya saki ya aure, duk wani sarmayi kar ya saki ya aure, a sanya shi cikin rundunar yaƙi, don in yi aure ba ya ba da ba karshashi da mai da hankali akan yaƙi. Sai ya hana aure ko ya hudo karar da marsu. To shi Kiddis Valentine ɗin nan sai a ɓoye yake zuwa kanisa yake aurar da samari. Da sarmayin da ya zo zai aure, ya aurar da shi a ɓoye. Wadah? Sai aka gano wannan Qidis Valentine ɗin nan, aka gano abin da yake yi, imperator ɗin ya sa aka kashe shi. To da aka kashe shi kenan, an kashe shi ne dalilin raya soyayya ko da yake yana sa ya aurarwa. To sai suka ce wannan babban faston Qidis, kuma in suka ce Qidis, wani babban fasto, babban bawa nagari a gurinsu, a tunaninsu, wanda ya kai makura kuma shahidi, wanda aka kashe shi akan yaɗa addinin Kiristanci. Kaga shi wannan an kashe shi akan auren rakar da yake yi akan addinin Kiristanci. To sai suka ce dole mu riƙi tarihin shi, tarihin mutuwar shi, mu riƙe shi wanda za mu dinga girmamawa, mu dinga yaɗawa. To wannan shi da wanda za a dinga tuna da shi, zikira wafati Qidis Valentine, shine ha ake cewa Idi Valentine, wannan San Valentine ko ya ne haka ne yake? Yawwa, kaga Valentine ɗin da ya zo. Alhamdulillah. To kenan kaga wannan shine asalin. To kai musulmi daga yau kana kan basira, kuma wannan ababen da yake faɗi dukkaninsu kana iya samun su dukkanin lokacin da kake so ka rubuta a Google, da Hausa ne, da Faransai, da Angile, da Larabci ne ya ɗauko, duka ka iya samun su a Google. Aqrabu masdar a cikin Google, masu a ta Wikipedia sun kawo wannan kissa da tarihi. Wadah? Shi.
Shi yasa dukkanin musulmi dole ya zamto ala basira. Yanzu kaga wannan bayanin da muka yi, kowa zai kasance akan basira. Bal insanu ala nafsihi basira. Kana kan basira. In ka so ka yi idin Valentine gobe da dama za a yi shi ko akan basira, ka samu hujja kan cewa ba addinin musulunci ba ne ba, aƙida ce mummuna, ba wai mu'amala ba ce ba kawai haka nan, da akwai asali burbushi na aƙida. In kuma ka nesanta, shi ya yi alkhairi a gare ka, ka yi amfani da wa'azi kuma ka yi ƙoƙarin sanar da mutane, fahimtar da mutane akan su nisanci wannan abin da yake rushe aƙida da hawiyyar islamiyya. Kai kana tunanin a kawai soyayya ce nake gwada masoyiyata makamantan haka, su kuma suna can suna ma dariya, mun wohintar da 'ya'yan musulmi. Kai ma bari ma hatta malamai daga cikinsu, hatta waɗanda suke karatu, hatta waɗanda suke dangana kansu zuwa ga addini, ga sunan mun zargago su da igiya. Kai kuma kana tunanin to wannan shine asalin wannan aƙida. Kuma wajibi ne mu koyawa 'ya'yanmu musulmi tun kafin su tardo matakin da za a gurɓata musu tunani, tun kafin su zo wannan gurin. Allah ke wanda za a ana ba da labari wai a wasu lakwal abakanni kawaye su dinga ba da kyaututtuka, a wasu lakwal mushe zai ɗauko kyauta ya ba wa wata daga cikin elef shi wanda yana soyayya da ita a wannan munasaba ta idi na Valentine, San Valentine. Wannan wace irin gurɓacewa ce, wani irin barin me yake suna shiryawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shiryawa addinin musulunci. Kaga wannan dole ne wa malamai su yi tasaddi akan haka. Kuma farkon wanda ya wajibta akan su wallahi ɗalibai ilimi. Wannan ɗalibai na Jami'atul Anwar, wallahi wajibi ne akan ɗalibin da ya karatu ya dinga bincike irin wannan, yana nusar da mutane, musamman in irin wannan munasabat ɗin suka taso. Allah ke wannan kenan shine asalin shi. Mun ga taswiri na mas'ala ta Idul Hub, yaya yake haƙiƙanin shi, asalin shi ya yake, kuma a yau yaya ake yin shi. Asalin shi gashi sai aka sanya mashi bargo aka lulluɓe aƙida da take bayan shi, amma kuma sai aka yada cewa kawai wannan idi ne na masoya. Wani zai iya cewa to a addinin musulunci babu soyayya. A addinin musulunci da akwai soyayya da'ima ta kullum da kullum, ba sai an keɓance ba wani lokaci wanda za a yi zikira ta hub. Addinin musulunci ya shar'anta soyayya, ka so iyalinka, amma ba soyayya ba ta san mai da budurwa a dinga zance ku da hira ku. Addinin musulunci bai yarda ba. Ka shirya aure, za ka so mace, da akwai sharaɗin da aka sanya ma na khitba. Bayan ka yi aure, soyayya ga mace an sharɗanta ma, an halitta maka soyayya ga iyalinka. Wadah? Kenan kaga addinin musulunci da akwai soyayya wadda take da'ima. Bal annabin rahma, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ke cewa khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mafi alkhairi daga cikin ku wanda ya kyautata mu'amala da zama da soyayya ga iyalin shi. Ni kuma na yi shi, ni ne sabbaqukum fi hadha al-majal. Kaga da akwai soyayya da kai wannan, amma addinin musulunci bai tarbarbai ba soyayya mutlaka, ya sanya mata kuyud, kuma ba a ce ba he wata rana za a dinga bayyana ta. La, a kowane lokaci an shar'anta ma. Manzo Allah ya kasance yana taya iyalin shi shu'unul bait, al'amurruka na gida, ya taya su ayyukansu na gida. Manzo Allah ya ce hubbiba ilayya min dunyakum at-tayyib wan nisa. Amma dole za ka yi soyayya irin yadda addinin musulunci ya gindaya ba, kuma ba za ka yarda ba kai wani abin da aqida ce ta Yahudawa ko kuma aqida ce ta Nasarawa. Wadah? Yanzu za mu ga yau daren Juma'a, Alhamishi ko gobe 14 da wata na Fabrairu ko? To bari yau ka je ka ga cikin gari yadda bayar za ta cika, ana ta kaɗe-kaɗe da raye da gobe a dinga ta buga fetar-fetar, A sako matan banza don a gurɓata tarbiyya ta musulmi. Allah kiyaye. To bayan mun ga asalin wannan idin, to sai mu dawo mu ga wasu nasussuka na shari'a musulunci wanda suke hana musulmi ya yi musharaka ga Yahudawa ko Nasarawa a aƙidarsu ko a bikinsu ko a wani abin da na ibada ne nasu. Kaga su wannan idin sun ɗauke shi ibada ne a gurinsu. Ko? Kai kuma kana tunanin a mu'amala ce. A'a, babu wannan magana. Asali ake bi. Musharakar da za ka yi da su zahira, ka taimaka musu ne, ka agaza musu, ka bar shiryawa annabinka annabi Muhammad, shiryawa addininka, ka riƙe da wani addini wanda an shaye shi. Addinin Kiristanci da addini na Yahudanci tun daga zuwan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun zamto ba addini ba, wanda ya bi su ya zamto kafiri, kuma sun zamto kafirci tabbata a kansu. Duk wanda bai bai imani da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda da'awa ta isar da shi bayan zuwan manzo Allah sallallahu alaihi kafiri ne har zuwa tashin kiyama. Haka manzo Allah yake cewa babu ɗaya daga cikin Bayahudi ko ba nasara wanda ya ji wannan da'awar tawa ya ƙi yin imani da ni face ya zama ɗan wuta ba. Wannan kuma babu shakka akan haka. To mahadama kafirci ne, to ka bar shi. Shi yasa Allah madaukakin sarki ke cewa fa man ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Dukkanin mutumin da ya bi shari'a ta inza Allah madaukakin sarki, to ba shi ba bata, ba shi ba shaqawa, wahala ta duniya ko lahira. To ka bi shari'a Allah, annabinka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi. Allah madaukakin sarki yake bayyana suratul An'am bayan ya zano wasaya da ashir, wasu wasiyoyi da Allah maɗaukakin sarki ya yi guda 10, ya cike su da wasiya ta ayyuko da tafarkin shi, tafarkin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tafarkin da yake kai zuwa ga Allah. Ya Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Allah maɗaukakin sarki ke cewa wa anna hadha sirati, lalle wannan shine tafarki na, wannan wasiyoyin da na yi, wannan alqur'anin, wannan musuluncin da annabi Muhammad ya zo shine tafarki na. Sirati mustaqiman, tafarki wanda yake mai kakke wanda zai kaka har zuwa gare ni. Fala tattabi'u subula, dan haka ku bi wasu hanyoyi wanda za su raba ku da tafarki na. Bin tafarki Yahudawa ko Nasarawa ko wasu kafirai bin tafarki ne wanda zai raba ka da tafarkin annabi Muhammad, tafarkin da zai kaka har zuwa ga Allah. Wadah. Fatafarraqa bikum an sabili, in kuka bi su za su raba ku da tafarki na. Zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Allah maɗauki sarki ce wannan ma wasiya ce nake muku, umarni yake muku, in kun tabbaka shi za ku samu tsoron Allah, haƙiƙanin tsoron Allah. Nassi na uku wanda za mu gani shine nassi na Umar bin Khattab, athar ɗin da aka rawaito daga Umar bin Khattab yake cewa inna qaumun a'azzana Allah bil Islam fa in talabna al-izzata bi ghayrihi adallana Allah. Umar bin Khattab yake cewa inna qaumun, lalle mu mutane ne, musulmi yana ne, a'azzana Allah bil Islam, Allah ya daga mu da wannan musulunci. Mutane ne wanda Allah ya daga mu, ya ba mu izza da buwaya da wannan musulunci. Fa in talabna al-izza izzata bi ghairihi adallana Allah. In muka nemi izza da girma ta hanyar wani addini wanda ba musulunci ba, to Allah zai kaskantar da mu. To wanda yake zuwa yayin idi na San Valentin ba neman kusanci yake zuwa ba zuwa ga masoyin shi ta hanyar da ba shari'a ta shar'anta ba, to babu wani kusanci ne ya samu, yayi kaskanci da wulaƙanta. Shi yasa galiban masu yin irin wa'annan ababa in an yi aure, auren baya albarka, kaga ana aiho ƴaƴa ifritun min aljin, an dora shi akan tafarkin da ba na musulunci ba. Kaga an yi wata 2, wata 3 an rabu. Kaga ana ta faɗa, ana ta faɗa ce hankalinsu bai taɓa kwanta ba, shi hankalin shi bai kwanta ba, ya dinga cewa aure jidali ne. La, ka bar tushen aure. Ita ta dinga cewa aure matsala ne. A ga Allah ke. Nasi na uku, Allah maɗauki sarki yake cewa summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun, a cikin suratul Jasiya. Allah maɗauki sarki ce mun dora ka akan tafarki, shari'a, hukunce hukunce na al'amarin wani addini. Fattabi'ha, dan haka ko ka bi wannan shari'a, ka bi wannan hukunce hukunce. Kaga abin da ake so a gare ka. To wannan manzo Allah ne ake wa bayani. In an wa manzo Allah bayani akan ya bi abin da aka yi mishi wahayi, min babi aula ummatu, min babi aula al'umma shi su ma su bi abin da aka yi wa annabin su, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, kada ku saki ku bi soye-soyen zuciyar waɗanda ba su da masaniya. Kaga waɗanda suke wannan idin ba su da masaniya haƙiƙanin al'amari. Su kansu Kirista ba su da masaniya haƙiƙanin menene addini, domin addininsu an canza shi, an gurɓata shi. Allah ke. Nassi na biyar, Allah maɗauki sarki ke ce a cikin suratul Ma'ida: wala tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qablu wa adallu kathiran wa dallu an sawa'is sabil. Allah maɗauki sarki ke cewa wala tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qabl, kada ku saki ku bi ahwa a soye-soyen zuciya ta mutanen da suke batattu ne tun kafin zuwan manzo Allah. Yani tun kafin a shaye addinin nasu da zuwan manzo Allah, da mun batattu ne Yahudawa da Nasarawa. Ta ina suka bace? Sun canza shari'ar da annabin su ya zo musu. Alqur'ani mai girma, tun da manzo Allah ya zo da shi karni 14, babu wani tabdili da ya zo mishi ko? To su kuma da rasuwa annabinsu, kai da ran annabinsu ma canza suke. Ga Yahudawa da ran annabinsu canza ma'anar abin da aka gaya musu, tawili suke. To yana rasuwa annabinsu, Yahudawa sun canza komai na addini. Haka kuma hallo annabi Isa yana rasuwa, Nasarawa sun canza Injila, sun canza addinin da ya zo shi. To kaga shi yasa aka umarce ka dama kada ka sake ka karanta littafin su ko ka bi tafarkin su ko makamanta haka. Wadah? Sun canza addini, daman batattu ne kafin zuwan manzala, kuma bayan zuwan manzala an shaye addini. Yan kaga bakka da hujja ta kowane ɓangare ka ce zaka bi su. Addinin su ba na gaskiya ba ne ba, daman batattu ne kafin zuwan manzala, kuma zawwa manzala sama ya shaye duk wata shari'a samawiyya, ya tabbatar da shari'ar da ya zo da ita. Wadah? Wala tattabi'u ahwa qaumin qad dallu min qablu wa adallu kathira, kuma sun batar da mutane da yawa. Kaga wannan ababen da suka yada sun batar da mutane da yawa, Allah ke. Wa dallu an sawa'i sabil, kuma hallo sun bace daga hanya mai kakkewa da za ta kai ka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Nassi na shidda shine hadisi na Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Dukkanin mutumin da yayi kamanceceniya da mutane to yana daga cikin su. Wannan nassi ne na hadisi na manzo Allah sama ingantacce. Manzo Allah ya ce man tashabbaha bi qaumin, dukkanin mutumin da ya kamanceceniya da mutane a wajen mu'amalarsu, ibadarsu, aqidarsu, to dan cikin su ne. Kaga wannan musiba ce babba. Kenan sharaka ididdika na Yahudawa ko Nasarawa, kai ma yana sanya ka zamto dan cikin su. Kaga wannan abin da kaɗan kaɗan haka ga mutum ya kai shi zuwa Kirista, ya zama Kirista. Nawa mutane daga musharaka akan irin wannan, wata ya ce bari ma ka in tayi coci, wata ran ka ga har ya ma zama Kirista. Shi yasa shiga cikin irin wannan al'amuran yana kai ka wata ran ka kasance ɗan cikinsu. Haka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce man tashabbaha bi qaumin, dukkanin wanda ya kamanceceniya da mutane, fa huwa minhum, yana daga cikin su. Kaga in kai kamanceceniya da mutanen ƙwarai na gari na ƙwarai, to ana kyautata zaton kana cikin su. Haka kuma hallo in kai kamanceceniya da mutanen banza, Allah ke. Hadisi ne wanda yake ingantacce, Imam Abu Dawuda ya rawaito shi, Sheikh Nasir Albani ya inganta shi. Nasi na bakwai wanda za mu karanta shine manzo sun muke cewa khaliful Yahuda fa innahum la yusalluna fi ni'alihim wala fi khifafihim. Manzo sun muke cewa Khaliful Yahuda, ku saba ma Yahudawa. Ta me yasa za ku, ta ina za ku saba ma Yahudawa?